Wallahi mata, ku kiyaye mu, ku zo mu ba ku shawara ta gari. Kada wata 'yar iskar kawai ta zo tana baki labarin ba a dogaro da namiji. Ƙarya ne, nata ne ɗan iska. Ba kowa ne aka taru aka zama ɗaya ba. Idan an ce kada a dogara da namiji, to da wa za a dogara kenan? Da kanku za ku dogara? Wallahi mace duk kyanta, duk mutuncinta, duk hankalinta, duk kuɗinta, ko me ta tara a duniya, na rantse da Allah idan ba namiji a kusa da ita, lami ce rayuwarta. Kuma ki tambayi wanda suke rayuwa ba namijin a kusa da su, ki ji ya rayuwarsu suke. Kai namiji ma wallahi idan baka girma ka kai matakin karɓe kanka ba, in ba namiji a kusa da kai mahaifinka, wallahi rayuwarka lami ce. Idan kun ce kar a riƙe namiji, babanku fa, ƙanin babanku fa, wan babanku fa, ƙanin babanku fa, eh, wan babanku fa, cousin ɗinku na duka ɓangarori guda biyu, na babanku da na babanku fa mazaje, ƙannanku mazaje fa, yayyenku mazaje fa, duk ba abin dogaro ba ne? Uwa uba a gangaro wajen miji, wanda miji shi ya ɗauki 99% na abubuwan da rayuwarki take buƙata, wanda mahaifinki ma bai isa ya miki ba. Mata, ku tsaya ku tunani da kanku. Kar wata ta zo 'yar iska tana gidan mijinta hankalinta a kwance, tana cin daɗinta lafiya ƙalau, tana zaune da mijinta, tana rubuta miki a status, kina screenshot kina posting, ba a dogara da namiji, kada ki sake ki dogara da namiji. Namiji shine abin dogaro. Mu bayan mu na gadon baccin matan da Allah ya ɗora mana nauyi a kansu ne. Wallahi Allah, ko muna roƙon Allah, Allah Ubangiji kar ka sa mana kasala ko ciwon bayan da za mu kasa ɗaukar nauyin duk matan da ka ɗoro mana a matsayin mu kula da su. Allah Ubangiji ka ba mu ikon sauke nauyin da ka ɗora mana. Namiji shine abin dogaro. Namiji shine abin dogaro. Muna gaya muku, muna ƙara gaya muku. Ba fa duka aka tare aka zama ɗaya ba, kowa ne ɗan iska ba. Naki ɗan iska ne, to wallahi na wannan ba ɗan iska ba ne. Ki tsaya ki addu'a Allah Ubangiji ya baki miji na gari. Allah ya hore babanku ya kula da rayuwarku. Idan babanku baya nan, babban yayanku Allah ya hore masa ya kula da rayuwarku. Idan ba ku da namiji babba, ƙanne gare ku maza, ku yi addu'a Allah ya gina musu rayuwarsu cikin imani da aminci, su zo su kula da ku a matsayinku na mata. Amma rayuwar mace ba ta yiwuwa ba namiji. Ku zo ana muku rubutu, kuna ɗauko screenshot, kuna wani sa mana a status, wai kada ki sake ki dogara da namiji. Da ubanki za a dogara in bata dogara da namiji ba? Ke ki zauna sha sha sha, ana nan ana gaya miki kar ki dogara da namiji. Ita ma magana take, damar da ta samu dogaro ta da namiji wallahi. Wallahi dogaro ta da namiji. Kai ko kasuwanci kike ganin kin kafa kin tsaya kin riƙe kanki, wallahi kasuwancin naki da maza ya dogara. Kwastomomin naki da za su zo su sai kaya a gurinki, su ɗin ma da mazajen suka dogara, maza ne suke nemo kuɗin su ba su su zo su sai kaya a gunki. In aka cire rayuwar namiji a cikin rayuwarki, wallahi mace ba inda za ta je. Wallahi ku kiyaye mu, wallahi ku kiyaye mu. Idan muka juyo kanku mata masu shegen iyayin nan da ku ɗaura ɗan kwali a gaban goshi, ku ba ku da mutunci ko, wallahi in muka da kanku za ku ga ruwa ma sai an tauna muku za ku sha. Mu za ku kalla muna maza ku riƙa ce mana mu ba abin dogaro ba ne, ƙarya kuke wallahi, mu ne abin dogaron ku wallahi. Allah ma ya fifita mu akan ku. Ko gado aka zo raba, billahi allazi la ilaha illa huwa, namu ya fi naku yawa. To Ubangijin da ya halicce mu ma ya sa mu a gaban ku, don haka dole ku yarda mu ne a gaban ku. Ku yi addu'a Allah ya ba mu imani da tausayin da za mu kula da ku, shine shawarar da za mu riƙa ba ku. A status ku daina sa mu ba abin dogaro ba ne. Ku rubuta Allah ya ba mu imani da tausayin kula da ku. Ya fi muku sauƙi sama da ku zo kuna wannan ta'addancin. Wannan ta'addanci ne ko a cikin addini. Ina fatan kuna ji na kuna sauraro na kuma.